Assalamu alaikum. Wato ga takaitaccen tarihin Professor M. Yaghi, wato Bafalatsina nan, wato ɗan Gaza, wanda aka karrama wato lamban yabo na Nobel Laureate a chemistry, a lamba mafi girma a duk duniya. To shi dai wato Professor M. Yaghi ɗan Falasɗin ne, ɗan Gaza ne, wanda iyayen shi yaƙi ya tarwatsa a lokacin da aka yi yaƙin wato War of Independence na 1948, 1948, a lokacin da ita Israel ta yi declaring ƙasarta a wannan lokaci bayan an tsugunar da ita a wannan yanki, suka yi declaring ƙasarsu a 1948, kuma suka afka ma ƙasashen Laraba da yaƙi, a inda suka mamaye wurare daban-daban. A wannan lokaci sun kai attack ɓangaren su Gaza da sauransu. A daidai wannan lokaci iyayen shi Professor M. Yaghi, wannan professor ɗin da aka ba lambar yabo na Nobel Laureate a kan chemistry, wato ilimin kimiyyar sinadarai, suka tsere suka bar wannan yanki na Gaza saboda yaƙi da aka afka masu a lokacin Israel. Suka yi wannan, suka koma ƙasar Jordan a nan Amman, a inda suka samu matsuguni, suka yi gudun hijira, wadda a nan gurin aka haifi shi Professor M. Yaghi a ɗaki ɗaya. A wannan lokaci, a hirar da aka yi da Professor M. Yaghi, ya ce ya taso ne ya gan shi a ɗaki ɗaya tak, wanda ke da ƙannen shi da yayin shi duk a wani ɗaki ɗaya suke. Kuma kasan su Larabawa 'yan ƙauye a wani lokaci, shi Bedouin, Larabawa ne na Bedouin, wanda ke suna son kiwo, wanda ke da su da dabbobin su duk a wani ɗaki ɗaya suke, da dabbobin da suke kiwo. Haka suka taso a wannan wuri a Amman a Jordan, saboda wannan gudun hijira da suka yi, suka taso da wahala, ga ba abinci, ba ruwa, ga zafi, ga sauransu. Haka suke zuwa, sai sun tafiya mai nisa kafin su samo ruwa da sauransu. Yana ɗan shekara 15 ya fara wato nuna bajinta a fagen ilimi da sauransu, ya fara tambayoyi na ilimi. Su iyayensu ba su tafi makaranta ba, ba su boko ba, ba su sauransu ba. A lokacin akwai scholarship wanda ita ƙasar Jordan take bayarwa, a inda shi Professor M. Yaghi yana ɗan shekara 15 a lokacin ya rubuta jarabawa na scholarship inda ya ci, da daga baya ya qualifying ɗinsa ya tafi ƙasar Amurka. A nan ya tafi ya yi digiri ɗinsa wato a Illinois. Daga wannan lokaci ya ci gaba da karatunsa. Bayan ya gama digiri ɗinsa, ya koma ya yi masters ɗinsa a wannan, har ya je Harvard ya yi PhD ɗinsa da sauransu. Wato yana da ƙwazo sosai wajen wannan fage ilimi da wannan fagen ilimi ɗin, a inda a hira da aka yi da shi, ya yi choosing a wannan ɓangare na ilimin kimiyyar sinadarai, wato chemistry kenan. Ya yi choosing ɗin ɓangarori wanda ya encountering tun yana yaro, wanda ya taso a area da babu ruwa, sun sha wahala wajen samun ruwa, sai su ruwan da za a sha ma matsala ne, ba ma na wanka ba a wannan yanki, saboda gudun hijira da suka yi a Gaza suka dawo Jordan. A nan kuma Jordan a ɗaki ɗaya, kamar da na gaya muku, ga wahalar ruwa, ga wahalar abinci, ga wahala. So ɓangaren da ya ɗauka na kimiyyar sinadarai wani ɓangare ne da ake cewa reticular chemistry, wato molecular structure in chemistry, wanda yake a wurin ne ya ta research, ya ta bincike akan yadda za a samar da ruwa a wuri da babu ruwa, wato how to harvest water in the arid region. Wannan research ɗinsa ne inda ya yi da wasu sauran professor ɗin wanda suka karɓi wannan lambar yabo da su, amma shine leader na wannan research ɗin a wannan reticular chemistry ko kuma molecular chemistry. Shi is a genius in molecular chemistry, wanda ya yi aiki a kan metal organic frameworks, wato wani fanni ne na inda ake amfani da molecular structure na metal organic framework wajen harvesting ruwa in the desert, wanda ke yana da muhimmanci saboda ganin in area da ya taso area ne da is a desert, is arid area, babu ruwa, ana ruwan sama na da wahala da sauransu. With this bincike da suka yi, wannan research inda ya yi shi wannan Professor M. Yaghi ɗin, yanzu za a iya samar da ruwa, za a iya tatsar ruwa a desert, za a iya samun ruwa a wurin da babu ruwa, harvesting ɗin ruwa. So you imagine you harvest, wato a girbi ruwa a cikin iska na hamada, su ne arid areas. Ya za a samu ruwa, ya za a haddasa da ruwa a wuri inda babu ruwa, kamar inda yanzu ƙasar Iran tana fama da irin wannan matsala. With this advancement in molecular chemistry, with the aid of metallic organic frameworks Na wannan reticular chemistry, you'll be able to harvest water in the arid areas wanda ke wannan zuwa. So what inspired that? Abinda ya sa ya yi wannan saboda gurin da ya taso, kuma bayan da haka kuma ya research akan ita kanta Gaza din, wahalar da aka sha na rashin ruwa, da wanda iyayensa kafin su bar Gaza su zo su tsaya su zauna a nan Amman din a Jordan nan ma haka ya ce. To duk a wani tarihi din kuma wannan abin ya shaping din yadda ya taso, wanda ke ya samu aka a 2021, wato ita ƙasar Saudi Arabia sai ta bashi wata lambar yabo da kuma ta bashi lambar zama ɗan ƙasar Saudi Arabia, a inda ya samu access to Saudi Arabia, inda Saudi Arabia ta riƙa funding wasu researches ɗinsa. Shi isa a lokacin da ya karɓi wannan lambar yabo ɗin da kwanan nan wanda aka ba, wanda Donald Trump ya so ya karɓa bai samu ba, amma shi ta ɓangaren peace, ta ɓangaren zaman lafiya, wanda aka ba wata mata 'yar Venezuela, a Maria Machado, wanda yake an ɗauka za a ba Donald Trump. To duk dai a wannan category ɗin suke, amma shi wannan a ɓangaren chemistry ne, wanda ke shine lead abin din recipient na wannan award ɗin. To a Saudi Arabia ta taka rawa a lokacin da ya karɓa wannan award ɗin, ya ce ya sadakar da wannan award ɗin wa ƙasar Saudi Arabia, particularly ya sadakar da shi ma Mohammed bin Salman, saboda gudunmawar da ya bayar wajen, wato na ɗaya ya bashi wato lambar ya zama ɗan ƙasar Saudi Arabia, sannan kuma ya bashi access to King Abdulaziz Research Center, a inda ya bashi duk wani abu da yake buƙata na wannan research ɗin shi a reticular chemistry, the use of molecular chemistry in a metallic organic framework in harvesting water in the arid areas. To ya sarkar da wannan yabo, ya sarkar da wannan lamba ɗin mashi wato Mohammed bin Salman, wato crown prince kenan na wato da Saudi Arabia, saboda wannan dama da ya bayar, da ya bashi ya zama ɗan ƙasa, kuma ya bashi dama, ya bashi duk abin da ke buƙata wajen wannan bincike nashi na wannan abu wanda za a riƙa sadar da ruwa, za a riƙa harvesting ɗin ruwa. Wato wannan molecular structure ɗin da suka developing kamar wani soso ne wanda in ka sa za ka iya ɗibo ruwa, kai sucking ruwa. It's a sponge that sucks water from out of aridity. It sucks water out of aridity. Kusan iskar da muke ciki ruwa ne a cikin iska, iskar da muke shaka akwai ruwa a cikinsa. To ta yaya za a tatso wannan ruwan da ke cikin wannan iska din? Shine wannan aikin da wannan mutumin ya yi, shi wannan Professor M Umar M Yagi, dan Gaza, wanda suka yi gudun da iyayen suka gudun hijira, aka haife shi a gudun hijira, ya taso a ɗaki ɗaya, ya taso da shanaye da awaki a ɗaki ɗaya, wanda shekara 12 ya fara nuna bajinta, ya fita ya je ƙasashen waje, ƙasar America, duk a nan ya karatunsa, wanda ya dawo ya tafi ko ya koma Saudi Arabia, ta bashi wajen matsuguni a inda ya dinga research ɗinsa a King Abdulaziz Research Center, Science Center. Shi yasa ya sadakar da wannan abu ma Saudi Arabia, ya sadaka da. So ina yawan gaya muku, ita gudunmawar da Saudi Arabia take bayarwa, ita gudunmawar ta ba wai wajen bawa ƙasar Gaza ko ƙasar Palestine kayan yaƙi, bindiga, a ita gudunmawar ta tana ba su kuɗi, tana ba su abinci, tana ba su ilimi. Dukkan makarantu da suke Palestine, su Ramallah University, su Gaza Islamic da is funded daga Saudi Arabia. This is what I used to say, abin da mutane ba su fahimta. Ita gudunmawar da Saudi take bayarwa ta ɓangaren ilimi ne, ta ɓangaren abinci, ta ɓangaren asibitoci. Gaba ɗaya asibitocin Palestine is funded from Saudi Arabia. It is there to find out. So shi yasa shi wannan professor din da ya yaƙi dan Gaza ne, wannan Gaza da ake yaƙi ɗin nan, amma kun ga ya karɓi lamban yabo wanda Trump yake so ya karɓa ya kasa karɓa, ba bai samu ba saboda ba a bashi ba. Amma kun ga an ba wannan dan Gaza din wanda aka rena, wanda ake zalunta su, wanda aka, amma kun ga iliminsa ya bashi. To abin da wannan takaitaccen tarihin Professor M Yagi kenan, wanda ke a yanzu haka wato dan ƙasar Saudi Arabia ne, sun bashi ya zama, sun bashi lambar zama dan kasa, sannan kuma su suke funding research ɗinsa na duk duniya gaba ɗaya. Saudi Arabia take funding research ɗinsa, wanda yake kuma ya mika, ya sadakar da wannan wato lamba da aka bashi wa ita ƙasar Saudi Arabia. To wannan su ne takaitaccen tarihin Professor M Yagi.